Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Har yanzu ana ci gaba da cece kuce a kan jerin sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓe ta shekara ta 2027 da take tafi.
Tun da muka kalli wannan list da ya fito daga national headquarter ko ofishin shugaban kasa, duk wanda yake dama baya ƙaunar APC, ina tabbatar ma cewar ba shi da bambanci da ranar sallah, farin ciki da murna da sallah.
Sai dai fa a gefe guda jam'iyyar ta APC ta musanta rahotannin da ke cewa ta janye jerin sunayen da ta fitar tun da fari na zaɓen na Tinubu. A nan Kano, magoya bayan gwamnati a ƙaramar hukumar Fagge sun ja hankalin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan wani makami da ya bayar ake nema a yi masa shigo-shigo ba zurfi.
Wannan mukami da aka ba wa Sabon Gari, nan mutanen duk zaɓen da muka je magana suke ta Peter Obi, ba yanda za a yi su zaɓi jam'iyyar APC.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa na wannan lokaci. Adamu Suleiman Muhammad ke maka sallama a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta magantu kan jerin sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kakar zaɓe ta shekara ta 2027. APC ta musanta rahotannin da ake yadawa na cewar ta janye jerin sunayen da aka fitar na sama da mutum 200 da za su shugabanci yaƙin neman zaɓen na Jagaban. A cikin wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar ta APC na ƙasa Felix Morka ya fitar a yammacin wannan rana ta Talata, ya kore labarin da ake yadawa na cewa sun janye jerin sunayen da aka wallafa tun da fari biyo bayan kace na ce da ake ta yi. Jam'iyyar ta APC ta kara da cewa a halin yanzu babu wani wanda zai fitar da jerin wasu sunaye matuƙar ba zuwa akai da gamsasshen dalili mai ƙarfi da ya cancanci canjawar ba. Wannan musantawar da jam'iyyar ta APC ke yi ne na zuwa ne bayan wasu rahotanni da ke cewar an janye sunayen sakamakon suka da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar suka yi da masu sanya idanu akan harkokin siyasa na kallon yadda aka tsara kwamitin na yaƙin neman zaɓen na Tinubu. A ranar dai Asabar ɗin da ta gabata ne jam'iyyar ta APC ta fitar da jerin waɗannan sunaye na 'yan kwamitin yayin da ake ta ƙara shirin tunkarar zaɓukan ƙasa a shekara ta 2027 da yake tafi. Sai dai musantawar janyewar jerin sunayen da jam'iyyar ta APC ta yi da ni 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke hamayya da su sun bara akan 'yan kwamitin da muka jiyo Malam Umar Ɗanja na Haɗeja da ke cewa daga yadda aka fitar da jerin ayarin sunayen wata 'yar manuniya ce ta faduwar APC a kakar zaɓe ta 2027.
To ai mu yanzu kaga tunda muka kalli wannan list da ya fito daga national headquarter ko ofishin shugaban kasa da aka fito da wannan list, duk wanda yake dama baya ƙaunar APC, ina tabbatar ma cewar ba shi da bambanci da ranar sallah, farin ciki da murna da sallah. Saboda a ce mu ba mu ga sunan gwamna ba, ba mu ga sunan sifika ba, ba mu ga sunan deputy gwamna ba, ba wani wanda aka saka. Kuma daman mu ai mun daɗe muna hashashe, tunda ake ta gaya mana cewar president zai kawo ziyara Jigawa, president zai kawo, sai an gama shirye-shirye sai mu gaba president, sai an ƙara wani sai mu gaba president. To sai muka ce to wai shin anya kuwa an san ofishin president din ma kuwa? Anya ana zuwa an san ma wa aka gayyata? Anya president ma ya san an gayyace shi kuwa? Saboda haka mu muna farin ciki, muna murna, saboda dama mun yi gargaɗi tuntuni cewar wannan wato gandokin da ake yi, in dai jam'iyyar APC ce, wallahi sai ta watsa kowa ƙasa a ido, kuma lokaci zai yi, kuma lokaci ya taho, kuma za a ga ikon Allah.
Ba wai iya Malam Umar Ɗanja na Hadeja ke fatan ganin ƙarshen mulkin na APC, shi ma takwaransa daga dai jam'iyyar tasu Alhajiji Galadanci ya ce daga ganin irin nagartattun mutanen da jam'iyyar tasu ta PDP ta tsayar a matakai daban-daban, wannan yake alamta cewar jam'iyyar tasu za ta dawo da karshashenta a shekarar zaɓe ta 2027 tare da fatan kawar da jam'iyyar ta APC.
Jam'iyyar PDP a matakin ƙasar Najeriya da jihar Kano ta riga ta ɗau saiti. Yau ɗan takararmu na shugaban ƙasa Sunday Ono ɗan takara ne mai capacity. A jihar Kano kuma babu wanda ya cancanci ya zama gwamnan jihar Kano da izinin Allah irin mai girma Ambasada Muhammad Dalha Bello, saboda gogewarsa da sauraron mutane da san ci gaban jihar Kano. Babu wanda ya cancanci ya zama gwamna irin mai girma Ambasada Muhammad Dalha Bello.
Kafin ka je wannan, ka ce babu wanda ya cancanta, ga kuma ɗan takara da yake a kai ma gwamna mai ci, ga kuma girman jam'iyyarsa, ita kuma jam'iyyar PDP ga rigingimu. Ta ya kake ganin waɗannan abubuwan za su haɗu har su ba ku nasara?
Duk wani girman jam'iyya duk ba shi ba ne ba. Mai girma Jonathan Goodluck Ebele ya faɗi zaɓe yana da gwamnoni kusan wajen 20 da nawa. Jam'iyyar APC gwamnonin ta nawa ne, amma Jonathan ya faɗi zaɓe. Saboda wannan ba sabon abu ba ne ba. Muna sa rai jam'iyyar PDP za ta kafa gwamnatin jihar Kano, saboda shi gogewar Ambasada Muhammad Dalha Bello. Yau za ka ga wani salo da yake da shi na shiga loko da saƙo wajen tallata manufarsa, kuma shi ba bako ba ne ba, an riga an san shi a jihar Kano. Ya taɓa riƙe babban mukami a hukumar 'yan sandan Najeriya, irin ci gaban da ya kawo da samun sauƙi da aka yi na ci gaba wajen samun sauƙin tsaro. Wannan ne ma ya sa a madadin shi mai girma Ambasada Muhammad Dalha Bello yana taya al'ummar musulmin Najeriya da na jihar Kano murnar zagayowar haihuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Alhajiji Galadanci na bayyana gamsuwar tasa na tafiyar PDP a matakan ƙasa da jihohi, da su ma 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Badamasi Ɗorayi da muka jiyo shi na cewa matsayin su na 'yan cikin gida dole ne akwai kujerun da za su yi kira da jama'a kada su zaɓa a shekara ta 2027, daga cikin su har da ta sanatan Kano ta tsakiya.
Mu muna siyasa dan al'ummarmu, muna siyasa dan kanmu, muna siyasa dan al'ummarmu, muna siyasa dan al'ummarmu. Me za su samu dan al'ummarmu? Waye zai kyautata musu a siyasance?
A ce kai antifati.
Ai ba magana antifati ba ce, magana muke ma ta wanda yake ganin girman mu a siyasa. Duk mutumin da yake ganin girman mu, muna ganin girman sa, kamar yadda Dr. Nafi Sankara, Alhaji mai kirki, mai abin kirki, ina tabbatar maka da cewa Kano Central ba taɓa yin dace ba kai wannan mutumin. Ina tabbatar maka da cewa duk lokacin da aka ce yau ya zama sanata, al'ummar Kano Central da mu gaba ɗaya muna tabbatar maka da cewa magana ake yi wanda yake cikin Kano Central zai amfana, zai ji daɗi, zai tabbatar da cewa ba a taɓa yin wanda ya jajirce akan al'ummarsa ba irin Dr. Nafi Sankara. Bai ma ci zaɓen ba, ka je ga yanda yake tiritiri da al'umma, yanda ya bar gidansa a buɗe, yanda ya bar office ɗinsa na dukkanin inda wata ma'aikatarsa take yake a buɗe, ake zuwa ake gana da shi domin ci gaban al'umma, domin tabbatar da nasara a jihar Kano da zaman lafiyar jihar Kano. Mu shine burinmu, ba buƙatar abin da zaka samu ba. Wanda ya cancanta da al'umma, wanda al'umma suke ma fatan alkhairi, yake ganin masoyansa a matsayin yaransa ne a siyasance. Fatan 2027 da yardar Allah ka zama sanatan Kano Santaral.
Za a sha mamaki jin ɗan jam'iyyar APC a ɗauko tallan ɗan jam'iyyar PDP.
To ai mu'amala ce, ai duk mutumin da ya neme ka a mu'amalarsa, to ka shigo cikin ta a yi ta ka inda na.
Kalubalen na Badamasi Ɗorayi da ke yi wa jam'iyyar tasa ta APC ne za mu tsallaka cikin gidanta gadan-gadan a nan jihar Kano, inda muka jiyo SA Sale Kala Kawo ya shigo da shaida cewar ƙoƙarin da mataimakin gwamnan na jihar Kano Murtala Sule Garo ke yi ya isa abin da za su yi tawassalin samun nasarar su a zaɓen da yake tafe.
Ya dukufa gurin ganin inda wata baraka a jam'iyyar APC ta rahin fahimta da wasu 'ya'yan jam'iyyar suke fama da ita, an ɗinke wannan baraka, an dawo an zauna lafiya. Sannan ni ban taɓa ganin mutumin da yake so a zauna lafiya a siyasance irin mai girma mataimakin gwamna ba. Ya ba da umarni a je a yi tallar jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Mu kuma a ɓangaren mu wannan tsarin muka ɗauka, muke biyayya ga tsarin da mai girma mataimakin gwamna ya ɗora mu, mu je mu zauna a yi duk abin da za a yi domin a jawo wa jam'iyyar APC nasara. Sannan ga abubuwan talla nan, mai girma gwamna ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, ya yi wa gwamnatin Kano, ya fitar da al'umma kunya, an yi aikace aikace manya da ƙanana, duk abin da ka sani wadda mutum zai iya fitowa i tallata jam'iyya ko i tallata gwamnati, an yi iya bakin ƙoƙari a jihar Kano, an yi wannan, an taimaki lafiya, an taimaki ilimi, an ba da jari ma matasa, an ba wa mata jari, an ba da scholarship, an yi abin da duk za a yi don mutane su fahimci gwamnatin ta al'umma ce, kuma gwamnatin ta al'umma ce. Gwamnatin da take ɗauke da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Murtala Sule Galadima Garo, wata jam'iyya ta yi tunanin cewa za ta zo ta faɗa wa al'umma wani abu kuma mutanen su yadda su zaɓi wannan jam'iyyar, a aje Murtala a aje mai girma gwamna, ina ganin akwai kuskure. Mutanen Kano za su yi tawassuli da aikin alkhairin da waɗannan bayan Allah suka shimfiɗa, za a zaɓi jam'iyyar APC.
Kuma ina so in tabbatar wa Aminu Abdulsalamu Gwarzo, lokacin da za a nuna maka ƙarshen ka a siyasance yayi, domin baka da nagartar da za a gwamnan Kano a ɗauke ka.
Sale Kala Kawo na shaida irin wannan ƙoƙari da Murtala Sule Garo, mataimakin gwamnan, ke yi ne, sai muka ji al'ummar garuruwan Sabon Garin Maiwa da Baturen Gurjiya, waɗanda suka shirya wani taron addu'o'i domin nuna goyon bayan su ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa dawo musu da gonakinsu da ya yi. Har ma a wurin taron muka jiyo hakimin Zaura Babba, Alhaji Sunusu Abubakar Tofa, ke bayyana jin daɗinsa da karamcin na gwamnan na jihar.
Rama alkhairi da alkhairi, duba da abin da shi mai girma gwamna ya yi wa al'ummar Sabon Garin Maiwa da Baturen Gujiya. Wannan dalili shine yasa muka ga cewar babu abin da za mu yi wa mai girma gwamna illa mu nuna wa duniya cewar shi ɗin mutumin kirki ne. Zan ƙara maimaita godiya ta musamman ga babanmu, maganin kukanmu, mai girma hakimin Zaura Babba, duba da irin ƙoƙarin da ya mana. Kaso 90 cikin 100 shine wanda ya share mana wannan hawaye. Mun yi koke-koke a kafafen yada labarai, mun yi kuka a ƙasa, mun rasa inda za mu sa kanmu, amma mai girma hakimin Zaura Babba ya ce, "Ku zo ku gaya mun menene damuwarku. Aikin da na zo yi kenan, ba na zo ba ne da wata buƙata illa buƙatar al'ummata." Ina amfani da wannan dama ma domin in yaba masarauta bisa jajircewarsa shi ma da ya tsaya ka'in da na'in har sai da ya ga cewar ya ceto al'ummar Sabon Garin Maiwa da Baturen Gujiya da sauran yankin ƙwarya cikin Ungwaggo.
Kammala jawabin na hakimin Zaura, Alhaji Sunusi Abubakar Tofa, sai muka jiyo Alhaji Hamisu Abubakar Waila, wanda shine yake zaman jagoran al'ummar garuruwan, ke bayyana cewar lalle sun gamsu da cewar Abba ya cika gwarzo.
Wannan rana rana ce wacce take ta shiga cikin tarihi, ba za mu taɓa mantawa da ita ba, na nuna godiya ga shugabanci na gari wanda wannan gwamnati take yi ta Abba Kabir Yusuf. Lokacin da muka je gaban mai martaba sarki tare da al'ummar wannan yanki, akalla wajen su 350, mai martaba sarki nan take ya yi umarni a kai su wajen sakataren gwamnati domin a warware wannan matsala tasu. Daga lokacin da aka kai wannan matsala wajen mai girma gwamna, nan take mai girma gwamna ya share musu hawayensu, a inda ya mayar musu da filayensu, ya ce kowa ya zauna a kan filinsa. To wannan kira ga al'ummar wannan yanki gaba ɗaya da kuma al'ummar wannan karamar hukuma ta Ungogo, mu sani cewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammad Sanusi na biyu, abu ɗaya ne, dan juma ne da dan jummai, kamar 'yan tagwaye ne. Saboda haka kullum ba abin da yake a gabansu illa su ga yaya za su yi su taimaka wa mutane, wanda na tabbata ita kanta wannan ƙungiya ta manoma, sakamakon taki ya zo mata akan lokaci, suka ga ya kamata su ga cewa a cikin Ogas ɗin nan sun tara mana wannan gagarumin taro domin mu nuna godiyarmu ga Allah, mu nuna kuma godiyarmu ga wannan gwamnati tamu.
Sai dai duk da wannan fatan ci gaba da ɗorawa da muka ji al'ummar garuruwan Maiwa da Baturen Gujiya ke yi da ke karamar hukumar Ungwaggo ta bakin Alhaji Hamisu Abubakar Waila, har yanzu dai muna cikin yankin nasu da muka karɓi bakuncin Sani Idris Ɗan Kunkuru, wanda ya tsallaka shiyar Kano ta Kudu, da ke bayyana cewar matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, amma akwai haƙƙi na ya ankarar da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan yadda suka hango alamun faɗuwar jam'iyyar a shiyar yankin Kano ta Kudu bisa wasu alamu da yake bayyanawa.
Kaya Kawu maganinka kenan, Alasan Ado maganinka kenan, haka kai kanka biyar Alasan maganinka kenan. Ai mun faɗa cewa jagora ya ce akwai 'ya'yansa har yanzu suna nan. Mu fa mun tabbatar maka bayan da za a yi, duk wanda ya ce bai son ka da safe, wani ya ce ma yana son ka da yamma, wallahi ƙarya ne. Ku ci gaba da matse su. Yau gwamna ya je garin Rano, 'yan Rano sun gane cewar sun nuna ba a Kabiru. Gwamna ya je Sumaila, 'yan Sumaila sun nuna ba a Kabiru, ba a yin Kawu. Gwamna ya je Tudun Wada, to algon Allah muke albarka. Dama na san ba za a taba haɗa wannan kukutsin da tsakuwa ba, dole sai an samu tsalle, sai an samu farraku. Ai Kawu, in dai mutanen nan baka kula ba, baka ga da ba, ina mai tabbatar ma ciyamomin nan wallahi tallahi za su tattara ka, za su jefa ka a rijiya gaba dubu. Kai ma Kabiru, ga irin ta nan, za ka zo ka karɓi sakamakon ka. Mu mun tabbatar ciyamomin kai ta Kudu abin da kuke muna gode muku.
Dama 'ya'yanmu ne, 'ya'yan jagora ne. Ai Kano gaba ɗaya ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Don haka mai girma gwamna, duk inda za ka zagaya ka zagayo, ina mai tabbatar maka wallahi tallahi ɗan gora da ɗan wannan sai ta tabbata, kuma sai an yanka mata rago a jihar Kano. Dole ne a yi maka antifati, dole ne a nuna maka abin da baka so, domin kai ma kai wa al'umma, ba dole ne kai wa al'umma abin da suke so ba, kai mana mu ma abin da ma so a matsayin mu na 'ya'yan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Yaran ciyaman Ranaro suna yin Kabiru, da haka ai magana ta ƙare. Mu dama jagora ya naɗa su, da haka ba yanda za a yi uban da ya haifi ɗansa ka zo ka ce wai kai shine ɗanka.
Yayin da 'yan hamayya irin su Sani Idris ɗan Kunkuru ke fatan gyara kayanka, a nan ma 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Fagge ne suka shigo da hannunka mai sanda ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cewa akwai mukamin da ya bayar da sunan al'ummar yankin Sabon Gari. Sun gano akwai lauje cikin naɗi, domin kuwa ana fakewa da guzuma ana harban karsana, kamar yadda muka jiyo Dini Falalu Fage na shaidawa.
A madadin mu al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano, wannan mukami da aka ba wa Sabon Gari, saboda mai girma gwamna, wannan empowerment da ake raba musu, to mu bisa zargin mu da muka yi bincike, waɗannan mutanen duk zaɓen da muka je magana suke ta Peter Obi, ba yanda za a yi su zaɓi jam'iyyar APC. To a nemo 'yan uwansu da Yarbawa na Sabon Gari da mutanenmu 'yan jam'iyyar APC masu yi wa Tinubu talla da abubuwa masu dama, a taimake su, a ɗauki mukamai a basu kafin zaɓen nan, su fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, empowerment ɗin nan a inga kiransu ana ba su fama-faman nan domin mu samu mu ci zaɓen nan. Sun san waɗanda za su zaɓi mai girma gwamna da mai girma Ahmad Bola Tinubu, amma wancan special advisor wanda yake wakiltar ɓangaren Inyamurai, mu bisa zargin mu dama yaron Rabi'u Musa Kwankwaso ne, kuma Peter Obi za su yi wa aiki. Mai girma gwamna, a yi maza maza a cire shi, a ɗauko ɗan jam'iyyar APC wanda zai taimaki APC. A cikin ƙabilun nan akwai Yarbawa, suna da amana kuma muna tare da su, mutanen Ahmad Bola Tinubu ne. Amma wayancan mutanen, ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba, zargi ya yi ƙarfi mai yawa a kansu, Peter Obi za su yi wa aiki. Muna so mu gaya mai girma gwamna da babban murya, mu a ƙaramar hukumar Fagge so muke a ci zaɓe don a taimaki mai girma gwamna. In aka yi wani abu bayan wannan, to mu mun fita kunya, mun san me muka gaya mai girma gwamna. Duk fama-faman da kake ba su, mai girma gwamna, ba sa kai shi inda ya kamata, suna yi ne daga ƙauri sai gwiwa.
Ba wai wannan koke ya tsaya iya 'ya'yan karamar hukumar Fagge da Dinu Falalu ke yi ba, su ma al'ummar karamar hukumar Garin Malam makamancin hakan suka shigo da shi da yin kira da gwamnan na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewar matuƙar jam'iyyar ta APC ta faɗi a zaɓen da yake tafe, to fa babu wanda zai zarga face dan majalisar su na karamar hukumar su, kamar yadda muka jiyo Injiniya Abba Salisu ke shaidawa.
In dai jam'iyyar mu ta APC ta faɗi zaɓe a ƙaramar hukumar Garin Malam, mu muka kada ita, sabida mai girma ɗan majalisar jiha na Kura Madobi Garin Malam, Honorable Zakariya, bai taimake mu ba. Mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam, Honorable Aminu Salisu Kadawa, bai taimake mu ba. Kuma mu ne muka kafa, muka tsare, muka cicciɓa jam'iyyar nan har ta je inda ta je da kuɗin mu da dukiyar mu, muka zo muka taimaki jam'iyya. Jam'iyya bata taimake mu ba, ba a yi mana komai ba. Ina mai tabbatarwa da mai girma gwamna, in dai aka tafi a haka, 2027 a ƙaramar hukumar Garin Malam sai mun taka bakin faranti irin na siyasa.
Amma injiniya, baka gani irin yabo da suke samu daga al'ummar wannan yanki, anya ku ba za a ce kai ne dai kake so ka tura musu wani sako daban ba?
Wanne irin yabo suke samu? Duk wanda kaji ya zo ya yabi dan majalisar jiha Zakariya na Kura da Garin Malam ko kuma mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Garin Malam, ɗan kasuwar buƙata ne, ba kishin al'umma ike ba. Abin da nake so in tabbatar maka, ɗan jarida, ciyaman na Garin Malam akwai masallaci a Mudawa, masallaci ne mai sahu uku. Ina mai tabbatar maka ya je ya rushe masallacin, ya ban yan unguwar sallah suke a kan layi ga damuna. Ka yanzu maganar da nake da kai, jama'a ne suke yin kuɗi kuɗi. Kai, ni yanzu ma na ce masallacin ni in an gama shi ma na ɗauka nauyin fenti.
Daga garin Garin Malam ɗinsu Injiniya Abba Salisu, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso. Da nan ma muka karɓi bakuncin Labahani ɗan Maliki da ke miƙa godiyarsa ga gwamnatin jihar Kano bisa goyon bayan da take bawa shugaban ƙaramar hukumar su Honorable Ali Musa ɗan Maliki, wato Hardworker, na irin yadda yake sauke nauyin al'ummar da suka zaɓe shi.
Dole mu gode wa Allah maɗaukakin sarki domin ya bamu wanda bamu da tamkarsa. Muna jin daɗi daidai bakin gwargwado. Hardworker ya yi aikace aikace da zuwansa wanda ba za su lissafu ba. Don haka ga Allah maɗaukakin sarki, sannan kuma za mu yi yaƙi tuƙuru daidai bakin gwargwado. Kowa ya sa a ransa cewa wannan yaƙi ba iya namu ba ne, yaƙi ne na kowa da kowa. Duk wanda ya yaƙi Hardworker, to mu ya yaƙa al'ummar Dan Maliki gaba ɗaya, ko in ce al'ummar Kumbotso. Ka sani da cewa duk wanda yake siyasa a yanzu, in dai a Kumbotso yake, bai taɓa shiga roman dimokuraɗiyya wanda zai gani ya taɓa kuma ya ji ya samu ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ba, sai da Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana mai girma Honorable Almusa Hado Mikiya, mai hangen nesa, wanda bai fito ba sai da ya shirya. Don haka muna gode wa Allah maɗaukakin sarki, kuma za mu tura sako a gaya wa duk wanda yake yaƙar Honorable, to mu yake yaƙar ɗan garin Dan Maliki. Don haka duk wanda ya shirya mun shirya, kowa ya shirya mun shirya. Wa aikin Hardworker ba zai kirgu ba a Dan Maliki. Don haka wannan ina daga cikin dalilin da yasa na ce sai na zo na yi godiya duk da ya gwangwaje malaminmu na garin Dan Maliki da kujerar aikin hajji. Za mu manta ba, dole sai mun yi Hardworker godiya tare da mai girma gwamna, kuma za mu yaƙi tuƙuru da ya kawo kujerarsa. Amma akwai saƙo, dan majalisar mu na tarayya, a jira mu.
Da yabon samun shugaban karamar hukumar ta Kumbotso da Yusuf Labahani ke yi ne za mu ɗauki jawaban Kabiru BBC Dala da ke zaman shugaban gamayyar ƙungiyoyi da ke goyon bayan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, da muka jiyo shi yayin wata ziyara na bayyana manufofin ɗan takarar kujerar majalisar tarayyar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir a cikin gidan jam'iyyar tasu ta APC.
Dan majalisar tarayya goga kasan hanya Honorable AA Minjibir, wanda kowa ya sani, kamar yadda na faɗa cewa zan yi iyayi na wajen bashi gudunmuwa, saboda na yadda AA Minjibir mutumin kirki ne, AA Minjibir mutum ne mai mu'amala, AA Minjibir mutum ne wanda in ma ka yi tallansa ka gaya mutane su zaɓe shi ba za ka ji kunya ba, saboda mutum ne wanda a yanzu dan majalisa ne na jiha, kuma kun ga irin ƙoƙarin da yake yi. Kuma duk inda na je, kamar yadda nan da muka je Minjibir nake faɗa cewa gashi da ƙoƙarinsa ya samo hanyar da za a yi ta daga ƙaramar hukumar Ungogo zuwa Minjibir. Wannan abu ne abun farin ciki. Sannan ga kuma ɗan takararmu na tsakiya a Kano ta tsakiya, mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan Kano, mutumin kirki mai kyakkyawar mu'amala, wanda ya kamata ma a ce mutanen Kano sun masa halacci, domin irin su Malam Ibrahim Shekarau da su AA Minjibir da shi mahaifin wannan ɗan majalisar jiha, baka da buƙatar ma ka ce wai za ka yi takara ko za ka yi adawa da su. Kamata ya a ce ka yi musu halacci domin irin abin arzikin da suka yi. Sardauna ya yi gwamna, ya yi abubuwa na alhairi, an taimaki al'umma. A sanatan ma da ya yi, ku shaida ne, mai girma Sardaunan Kano ya yi iyayensa. Haka ɗan majalisar jihar nan wanda muke so ya zama ɗan majalisar tarayya ya yi iyayensa.
Kabiru BBC Dala daga gidan siyasar Malam Ibrahim Shekarau na wannan yabo ne yayin da za mu leƙa wurin taro na wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Birni, wato Injiniya Sagir Ibrahim Koke, yayin aikin sanya fitilu masu aiki da hasken rana a mazaɓar Yakasai da ke ƙaramar hukumar. Har ma muka jiyo tsohon kwamishina a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Muntar Ishaq na yabo ga wakilin nasu irin wannan ayyukan alkhairi da yake yi musu.
Babban abin jin daɗi da godiya ga Allah da Allah ya nuna mana wannan rana da mai girma Injiniya Sagir Koki ya zo zai ƙaddamar da wato fitilu na sola a wannan mazaɓa tamu guda 50. Wannan shine mazaɓa ta takwas kenan a cikin mazaɓu 13. Mun je Sharaɗa an ƙaddamar da tituna, kuma a wannan mazaɓa ba wai wannan aikin kawai mai girma Injiniya Sagir Koki yayi ba. In kaɗan yi nan gaba kaɗan a nan titin gaban masallacin nan akwai borehole na sola wanda yake mai girma injiniya yayi, al'umma unguwa suna amfana da shi. In ka shiga cikin unguwa kusa da gidana ko ba gidan Ado do Abdullahi ya kasai, akwai sola borehole da yayi a wajen, mutane suna amfana da wannan. Kuma sannan ga wannan, sannan akwai tituna guda biyu da zai mana a wannan unguwa, kamar yadda ya tituna a Sharaɗa, gashi a nan ma mu ma zai mana haka. Sauran mazaɓu an ƙaddamar da wani a Ƙofar Wambai. Kusan duk mazaɓun nan guda 13, idan na ce ba a sami ɗan majalisa zaɓaɓɓe a wannan ƙarnin da ya yi aiki irin wannan Injiniya Sagir Koki a wannan ƙaramar hukuma ba, to na faɗa ka ina ganin ban yi laifi ba. Ragowar ma sun yi yayansa, amma babu kamar sa. Muna fata Allah Ubangiji ya bashi iko ya maimaita. In dai aiki ne zai sa a zaɓi mutum, to ina tabbatar maka da cewa insha Allah rabbi Injiniya Sagir Koki lokaci kawai muke jira.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan yabo da Muntari Ishak ya kasai ke yi muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Salisu Baffayo, Murtala Abdullahi Dan Sudu, dukkaninmu ƙarƙashin sanya idanu na Nasir Salisu Zango, sunana Adam Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.